Jahili ba shi da wayo, wallahi da a ce kuna da wayo da raba kafa za ku yi ai. Ku dai jahilan prop. A ce to kai yanda za a yi kai ka goyi bayansa. Inda kuna da basira kenan, kai ka goyi bayansa, mu kuma za mu ta cin dunduniyarsa. Inda kuna da basira kenan. Amma sai kuka yi ittifaki kowa su kansa yake. To da Allah, in dai ba dattin ƙwaƙwalwa ba, taya al'umma za su fahimci cewa ba son zuciya kuke ba? Dan Allah, ta yaya? Ga wani nan wannan da kake ta rubutu, na san ka, kai ne lauyan da suka ɗauko da muka je wajen 'yan sanda. In ka haifi ka bugu, ina kallon ka kana ta comment, ba ka san shari'a ba, ka bugo in na buɗe layi. Kai ne lauyan da suka ɗauko da nake bayanin an je. Kai ne na ganka kana ta rubutu, ni duk rubutunka ba shi zai, in ka haifi ka bugo ka ga yadda zami da kai, zan baka dama ni ai. Ba kana kallon cewa kai lauya ba ne, zan baka dama wallahi, za mu tattauna, zan sa number waya, ka tsaya kan dai ka tafi. Shine abin da kawai ni nake ni gani. To ina kuna da basira da ba za ku haɗu a waje ɗaya ba, amma da yake jahili ba basira ce da shi ba, sai kuka tattara a waje ɗaya gaba ɗayan ku. Yanzu da Allah a hankalce zai yi a ce duk fahimtar kuɗi dan Allah? Ba zai yi a ce duk fahimtar kuɗi ba. To wannan ke nuna cewa ba addinin ne a gaban ku ba. Eh, kawai wannan shine. Allah ya sa mu dace. Yanzu za mu je, ka faɗi cewa jahilin prop wanda aka tuɓe shi daga shi sai singileti, kana ta faɗi wannan yanayin da Hizba suke kama mutane, ba wanda zai wannan, ya saba wa shari'a, ba malamin da zai iya. To da Allah ka zo mu yi magana da kai ni yanzu, zan sa number waya. Na san kana ƙasa kana kallo. Eh, na san kana ƙasa kana kallo. Haka shehunanku suna ƙasa suna kallo na, sai dai kallo. Wallahi akwai malamin su ma suna kallo wallahi, amma sai dai kallo. Magana ce ta karatu, ba zagi ba cin mutunci ba, ana zagin kowa dalilin ka ya ƙwace ka. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kawai abin da yake faruwa kenan. To yana ta faɗi cewa yanayin za mu ɗan duba mu ga wani irin yanayi ne. Duk abu da yake na wannan za mu duba sai mu gani cikin yanayin da suke magana wanda Hizba take kamo mutane. Wanda Hizba take kawo mutane, take kamo mutane cikin wannan yanayin. Wanda asali kafin mu je zuwa ga ko ina ma, wato ya kamata ku ringa tasawurin abu kafin ku yi magana akai, kafin ku yi magana akai, ko in za ku bawa abu kariya. Saboda shi wannan, assalamu alaikum warahmatullah sheikh. Assalamu alaikum. Akramaka Allah, ina karatu amma in na gama zan kira ka. Alkanawi ne insha Allah, ina live yanzu. Yawa insha Allah. Ku yi haƙuri da Allah, ina so ne mu sa yanayin nake so mu sa mu gani. Na so in sami yanayin. Na so na sami yanayin saboda na fi so duk abin da za mu yi kada mu dakata tasu. In su ba su yi adalci ba, to mu bai kamata mu ƙi yin adalci ba. Kada mu ringa biye musu. In sun yi jahilci da wawanci da jahilci da rashin adalci, bai kamata mu ringa biye musu ba. Shi yasa na fi so mu ringa kallon addinin, ba kallon su ba, mu ringa kallon addinin. Shine Allah zai haska wa jama'a su fahimce mu. Amma mutuƙar muka ajiye addinin a gefe, muka dube su cewa su 'yan ɗariƙa ne, muka ƙi yin adalci, to wannan sai ka ga ba riba aka samu ba. Sai ku ga ba riba aka samu ba. Ku ɗan yi haƙuri da Allah. Ku Haƙuri, Allah ya sa in gani ana. To ina ganin ku yi haƙuri, ina so ne na gan shi. Ku yi haƙuri da Allah, ina so ne, na fi so mu yi adalci ‘yan uwa, na fi so mu yi adalci, na fi so mu yi adalci. Na fi so mu yi adalci, mu yi adalci. Wannan shine ƙila a adalcin da zami sai ya sa wani ya fahimci sunna. Adalcin da zami musu. Ku yi haƙuri, Allah ya sa in same shi, saboda mu yi musu adalci. Ku yi haƙuri, saboda mu yi musu adalci. Ko da a ce su sun ƙi yin adalci, to kada mu dakata tasu. In kuma ba mu gan shi ba, Allah ya gani. Wato yanayin yanda abin yake, yanayin yanda abin yake na so in ɗauko gaskiya. Za ka ga akwai wata daga ciki wacce za ka ga duk da an sa ta a cikin motan ma, shi ɗan hizban ya taka gurin takawa da ake sa ƙafa a shiga in an buɗe ƙofar mota, amma za ka ga zuro kanta take yi. Za ka ga tana zuro kanta sai ta waɗo ta gudu. Haka kuma in kuka lura yanayin da aka sa su wa'annan, ba wai ɗaukar su shine mataki na farko ba, ba ɗaukar su shine mataki na farko ba, shine mataki ma na ƙarshe. Don ko 'yan sanda, wallahi ba ma namiji ba, ko mace ce, ko mace ce ko namiji, 'yan sanda suka ce shiga mota, wallahi in mutum ya shiga ba sa ma taɓa shi, ba sa taɓa shi kwata-kwata. 'Yan sanda ma shiga mota sai ka shiga, ba wanda zai taɓa ka. 'Yan sanda haka suke, sun sha kame a gabanmu mun gani, kai ma mai sauraro ka gani. Saboda ko da tafiya kake a titi aka zo aka ana wani ɗan rikici ana kaza, za ka iya gani. Duk wanda aka ce shiga mota ya shiga, wala ya taɓa shi ba sa yi. Amma in kaga sun taɓa mutum, to ya yi ƙoƙarin fighting da su ne, ko yi musu gaddama, ko yi musu gaddama, ya yi musu taurin kai, to shi ne suke wannan abu. Kuma bidiyon na so in sa bidiyon amma ban gan shi ba. In kuma da Allah wani yana da bidiyon nan da aka tafi wannan operation ɗin nan na kawar da baɗala, in kana da shi ka turo min ta WhatsApp ɗina, da Allah zan danna mu kalli yanayin abu. Na faɗi ma akwai wacce tana ciki fa, ba wai tana cikin bayan motar ba, a'a, inda ƙofar da ake sawa a shiga seat na baya tana daga ciki, amma turo kanta take yi. Shi kuma ɗan hizban ya sa jikinsa haka, ya sa ya danna bakin gurin glass ɗin, amma turo kai take ta ciki. To da Allah mu kalli abin a yanayin shari'a, mu kalli abin a yanayin shari'a. To Mun sallama. Kuma wannan haka yake, daidai ne, daidai ne. Taɓa mace ba kyau, wannan asali kenan. Taɓa mace ba kyau, wannan asali kenan. Asali kenan, ba kyau ka taɓa mace, matar da ba taka ba, ba muharramarka ba. Wannan ba kyau, ba kyau, wannan haka yake. To a ƙa'ida ta musulunci, idan aka samu darar guda biyu, taɓa mace darar ne, cutarwa ne. Taɓa mace darar ne, shi ma karuwanci da lalata shi ma darar ne, darar ne shi ma karuwanci da baɗala da lalata darar ne, cutarwa ne. Haka shi ma taɓa mace cutarwa ne. To a ƙa'ida na musulunci, idan aka samu darar guda biyu sun haɗu, to abin da shari'a take yi, sai ta kalla ta ga wanne ne darar ɗin da ya fi girma, wanne ne ya fi ƙanƙanta. Haka shari'a take kallon abin. Sai ta ga wannan darar ɗin shine ƙarami, to gwara a yi shi, saboda babu makawa dole a yi ɗaya cikin biyu, kuma shine wannan yanayin. Kun ga yadda suke taurin kai, kun ga yadda suke taurin kai, kuma suna da masu neman su. Hizban nan ba bindiga ce da su ba, ba tiya gas ne da su ba, ba su da bindiga, ba su da tiya gas. Kai, 'yan sanda ma da suke da tiya gas da bindiga, wani zubin kaka ake karewa da wa'annan masu baɗalar, da wa'annan 'yan daban, kaka ake karewa. Wallahi akwai 'yan sandan da suka rasa rayuwarsu gurin kama wa'annan malalatan. Wallahi akwai 'yan sandan da aka kashe, wani a caka masa wuka a ciki saboda ya je kama mutanen banza. Nawa aka yi? To wanda yake da bindiga kenan. Kuma a ka'ida na irin wannan operation ɗin da ake yi, ba zuwa kake operation ka je ka shanta ke fa a waje ba, a'a, ba haka ai kake ba. Ƙoƙari kake yi kana kama wanda zaka kama ka bar gurin. Musamman ku 'yan hizba da yake ba waɗansu makamai ne da ku ko bindiga da za ku harba ba. In ba mahaukaci ba, yaya waɗanda suke da wannan za su tsaya bayan sun yi kame, za su tsaya lallaba waɗansu, suna ta lallaba har waɗansu su ɗebo makamai kenan su zo su cutar da su kenan, ko sai su tsaya ana ai shiga shiga shiga, kuma ta ƙi shiga. To da Allah yaya za a yi mata? Wallahi ku zo ku ba da amsa, da Allah yaya za a yi mata? Dan Allah yaya za a yi mata? Ta ƙi shiga. Wata ma gashi tana cikin motar amma sawo kanta take yi. Da Allah duk wanda yake da wannan bidiyon ya turo min, zan danna. Tana fa cikin motar sit ɗin baya, wannan dai farar motar nan. Gashi kuma ɗan hizba ya hau inda ake takawa ya tsaya ya kare haka, amma turo kai take ta ciki, wacce ma take ma ciki fa kenan. Da Allah to yaya za su? Ni dai na sani duk mai hankali abin da zai ce shine ko dai su zuba su cikin motar, eh, su zuba su, wanda taba su ɗin ba daidai ba ne, an gane, ko dai su tsaya a nan 'yan daba su yi su mame su zo su cutar da su kuma su ƙwace su. Don wallahi 'yan daba da kuka gansu za su iya zuwa su yi su mame, an tsaya ana ke shiga ke shiga ke shiga, su yi su mame, wallahi su sa sara a wajen saboda su ƙwace karuwansu. Wannan haka ne zai faru, kuma duk mai hankali ya san abin da nake faɗi. To mu a ka'idar shari'a in muka duba wannan yanayin guda biyu, da a ɗauke su a sa su cikin motar, da kuma a tsaya a zo a ƙwace su, ƙila wata ma a daren In aka ƙwace ta, wani sai ya kwanta da ita a daren. Wannan taɓa ta zai yi, kuma ba taɓa ta na jin daɗi ba. Don mu kawai shine asalin abin da za mu yi musu aizato, ba taɓa su ba ne na jin daɗi. Ko da a Malikiya ne kuke cewa mutumin da ya shafi mace a laurarsa ta karye, ai cewa aka yi in qasada lazzata, ai sai ya yi nufin ya ji daɗi. Mu 'yan Hizba, asali a wajen 'yan Hizba abin da muka ɗauke su adalai ne asali, saboda sai da aka zaɓa. Asali mu babu ɗan iska a cikin 'yan Hizba, mu haka muke kallo. Don haka ba wai ko za a taɓa su wai a wai ji daɗi ba ne, ba taɓa su ba ne a ji daɗi. Asali mu ba 'yan iska a cikin 'yan Hizba, haka mu muke kallo. In kuma ka ce akwai ɗan iska, sai ka zo ka nuna shi. To da haka in ma dai a sa su dai a cikin motar nan a ɗauke su a zuba su, in ma kuma a tsaya ana ta kayya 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 har masu neman su su yi su mame, su zo su sa sara a wajen, su zo su sassari 'yan Hizban, sannan su ƙwace wa 'yan matan, sannan su ƙwace wa 'yan matan, kuma bara a tafi da su ba. To kaga dole a yi ɗayan biyu cikin wannan. To ita shari'a idan ta zo yadda take kallo.